A masu kallon mu, na san duk mai bibiyar nan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, a kwana biyu ga mun ɗora mai labarin wannan baiwar Allah, wadda a lokacin da mun kamata wannan bidiyo ko tashi sai ta yi da kyar da su goshi take yi, saboda matsalar da Allah ya jarabce ta da ita ta matsalar rashin lafiya, a wanda wani ƙurji ko maruru ya fito mata ga ciki, wanda a marainiya ce, ba ta da uwa ba ta da uba, sannan kuma mijinta ya sake ta shekaru kusan 5 da sun ka wuce. A haka zalika ɗanɗanta dududu shekara ta 5 a duniya. Wanda alhamdulillahi bayan mun yi bidiyon ta mun nuna muku ku al'umma akan a taimake ta a kai ta asibiti domin ganin cewa an ceto rayuwarta. Alhamdulillahi mun ɗauke ta mun kai ta asibitin gwamnatin jiha ta Yarima Bakura da ke nan garin Gusau, inda an ka kwantar da inda an ka rubuta mana maganuka da kuma samu je mu yi aune-aune. Wanda alhamdulillahi bayan mun yi waɗannan aune-aune na wannan baiwar Allah, daga ƙarshe kuma sun karɓi tura mu a asibitin gwamnatin tarayya da ke nan garin Gusau, wato a Federal Medical Center a nan FMC, wanda wannan baiwar Allah an kwantar da ita a sashen da ke kula da mutane masu lalura ta gaugawa, wato emergency, inda bayan mun kwashe kusan kwana 5 an kamar da mu female surgical ward, wanda alhamdulillahi a dukkanin abubuwan da an ka rubuta na maganuka da abinci da komi mun ta ɗaukar ɗawainiyar wannan baiwar Allah, wanda har Allah nuna muna an sallame ta. Wanda alhamdulillah bayan an sallame ta, ta taso takanas ta Kano daga gidansu, wadda da kanta ta zo ofis ɗin musamman bene ta taso ta hau sama domin yin godiya ga al'ummar da na taimaka mata. Muna godiya ga dukkanin wanda ya taimaka mata koda da naira guda ne, musamman wani bawan Allah wanda ya tallafa mata da wasu kuɗaɗe tun a nan Yariman Bakura, da kuma wata baiwar Allah mai suna Sadiya Bello Barade, a Hajiya Sadiya Bello Barade kuma ce honorable, wadda alhamdulillahi ta taimaka ma wannan baiwar Allah da naira 50,000. Allah ya saka mata da alheri, ya biya ta gidan aljanna wanda ta yi dan shi, kuma Allah ya sa ya ji kuma ya gani, kuma Allah ya karɓi abin da ta yi. Haka zalika muna godiya ga dukkan wanda ya ba da ko da naira guda ne domin samun wannan baiwar Allah ta samu lahiya. Alhamdulillah ta samu lahiya, ta kuma ofis ɗinmu kuma ta yi godiya. Ga cikakken zanta da mun kai da ita. Gashi Allah ya nufi mu da mun isko ki kwance kusan wuce rai ga hannun Allah.
Haka.
Amma cikin ikon Allah gashi Allah ya taimake mu. Mun kai ki asibiti, tun ana riƙa ki a kai ki asibitin, gashi Allah ya nufi kin zanna asibiti kwanan ki nawa, kuma wace godiya zaki ga al'ummar da taimaka maki?
Gaskiya ina godiya ga waɗanda suka taimake ni sosai. Ina godiya ga waɗanda suka taimake Ina godiya ga waɗanda suka taimake ni sosai.
Nan za ki kalla.
Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Ina godiya sosai wallahi, gashi nan an taimake ni sosai, na samu sauƙi. An yi min hidima akan haka nan. Allah Ubangiji ya ba da lada. Allah ya saka musu da alkhairi.
Yanzu ya kika jin jikinki?
Ba na jin komi, na riga na samu sauƙi, ina jin daɗi kamar yadda kamar bai taɓa faruwa hakan nan da ni ba.
Kwanan ki nawa asibiti?
Kwana na 13 a asibiti.
To muna godiya.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.